Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, kafin mu shiga karatu muna da baki da suke za su wuce daga nisa. Za mu musu addu'a Allah ya kai su lafiya yadda suka ziyarci mu lafiya. Sun zo daga garin Zamfara. Allah ya saka musu alkhairi, ya ba su ladan zumuncin musulunci. Salati ga annabi.
Salati goma ga annabi.
Birahmatika ya arhamar rahim.
Al-Fatiha.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare hanya, sauka lafiya. Ya yake? Eh, na Zamfara. To da Allah a gaida shi. Ya suna? Talha. Kaifa? Yaqub. To Allah kai ne kake min text ko? Kwarai kuwa. Ya mara lafiya? To Allah ya bashi sauƙi. Madalla. Jama'a, yau na makara ban san baya za mu yi karatun namu, sai dai mu yi a gurguje abin da ya samu. Gashi yanzu masu nake in wuce gano. Akwai ɗaya daga cikin Muhammadawa, Mala Awalu Liman, yau muka tashi jana'izar matarsa da yake ta roƙawa addu'a, to Allah ya karɓe ta yau. Eh, amin saboda ma'aiki. Ai an fahimta. To ina ta sa in je masa dan na so ma in je in sallah. To wannan rubutun sadda ya kai mun wayar ina cikin rubutun. To kuma yau muna da wani taro na zumunci da aka kira na addu'a, su zuriyar babu suka shirya a nan ma'aduddini, na taron yi mata addu'a. To kuma shi ma taron sai yanzu na shiga, na baro su kuma ban fi minti 10 ba ne uzuri na taho. To za mu taɓa karatun saboda in wuce can gano in yi wa shi mala Awal gaisuwa, kana kuma insha Allah ta'ala abin da ya samu dai yanzu za mu isu da shi. Dama na karanta mana matanin, na kuma ce za mu sharhinsa. To yanzu za mu koma wajen abin da ya shafi sharhin matanin da muka karanta, babu al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. A satin da ya gabata na kawo ayoyi waɗanda Shehu Allah ya masa rahama ya kawo su, da ma wasu da bai kawo ba. Wa bayanu ma tamilu ɗayya min ar-rasa'il, na yi bayanin abin da ayoyin suka ɗauka na daga saƙonnin Allah. To yau za mu fara da hadisan da Shehu radiyallahu anhu wa rahimahu ya kawo a irin uslubi na malaman fikihu, yana ƙaddamar da abin da aya ta zo kai, sannan riwayoyi suka zo, sannan maganganun malamai. Waɗannan hadisai Shehu Abdulkadir rahimahullahu ta'ala ya fara da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yusallitanna Allah ta'ala alaikum shirarakum ala khiyarikum fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Shine hadisi da farko da ya kawo in ba a manta ba. To kafin mu yi bayanin ma'anar hadisi, za mu takhrijin hadisi kamar da muka adanta a wannan makaranta, takhriji na masu riwaya da matsayin hadisi. Wannan hadisi ta fuskar matsayinsa da ifi ne a haddin kansa, daidai da ƙa'idar masu riwaya, amma in Allah aka da shawahidu da suka zo, to hasani ne da waninsa. A kankin kansa da ifi ne, amma kuncinsa husni saboda yana da shawahidu. Hadisin ya zo da lafuzza mabambanta, daga ciki akwai lafazin Ɗabarani a Ausadu da Bazzaru a Musnadu nasa, wanda suka karɓa daga Abu Huraira, wanda lafazin wannan lafazi wanda shi Abdulkadir kawo da shi waɗannan malaman hadisi guda biyu suka ruwaici wannan hadisi. Daga hanyoyin hadisin akwai hanyar Imamu Ahmad ibn Hanbali a cikin Musnad, da hanyar Abu Dawud cikin Sunanu a Kitabul Malahim, da Baihaqi a Sunanu, da Ibn Asakir a tarihinsa. Amma su sun kawo shi da lafazin Aw la yushikanna Allah yab'asu alaikum iqaban minhu, maimakon lafazin da Shu'ab Abdulqadir rahimahullahu ta'ala ya kawo aw la yusallitanna Allah. To amma sauran lafazin duk ɗaya ne, a nan gurin kawai aka samu saɓani tsakanin riwayar waɗannan da ta waɗancan. Sannan har yau hadisin yana da hanya ta uku, ita ce hanyar Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha da lafazin ya ayyuhan nasu. Ita kuma yadda ta ruwaito hadisin gun annabi ga lafazin ya ayyuhan nasu inna Allaha yaqulu muru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar min qabl an tad'u fala ujibukum wa tasaluni fala u'tikum wa tastansiruni fala ansurkum ko fala ansurukum. Wannan shine lafazin Ummul mu'minin na Aisha. Zamu dinga sauri ba sai mun sharhin fassarar su ba saboda lokaci yayi nisa. Haisami a cikin Majma'u na 7 shafi 373 yake cewa Ibn Majah ya rawaito shashin wannan hadisi, ma'ana ba dukansa ba, amma a cikin isnadin duka biyun, ita hanyar Ahmad dan Hanbali da ta Ibn Majah din, akwai rawi mai suna Asimu dan Umar. To shi wannan Asim dan Umar yana cikin majahilu, mato rawi ne da ba a san ta'arifinsa ba, majhuli ne, la jarhi la ta'dili, ba shi da shaida daga malamai, da haka majhulin rawi ne. Duk da ana izinar jahala iri biyu ce, to amma shi ma bari mu wuce saboda lokaci. To a ɗaya hadisin wanda Shehu Abdullahi anhu ya kawo, wannan shine tahrijin hadisi na farko. Shi kuma na biyun, Shehu Abdulkadir radiyallahu anhu wa rahimahu ya karɓe shi kamar da ya ce daga Salim dan Abdullahi dan Umar, daga babansa Abdullahi dan Umar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafazin hadisi muru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar zuwa ƙarshe. Mun karanta shi satin da ya wuce. To jama'a, shi kuma wannan hadisi Ɗabarani ne ya rawace shi a cikin Ausadu, sai dai a cikin lafuzan Ɗabaranin akwai ɗan saɓani-saɓani da lafuzan da suke Alguniya. A lafazinsa Ɗabarani ya ƙara ya ayyuhan nasu, maimakon muru bil ma'ruf ce ya ayyuhan nasu, sannan muru bil ma'ruf. Sannan a lafazin Ɗabarani qabla an tad'u Allah fala yastajibu lakum wa qabla an tastaghfiruhu fala yaghfiru lakum. Badalin lafazin da muka karanta satin da ya wuce a riwayar Algunya, Shehu Abdulkadir rahmatullahi ta'ala alaihi ya kawo wannan hadisi bisa bina'i kan wato majhuli, shine lafazin al'amru bil ma'rufi, shine faɗin sa la yadfa'u rizqan, la yadfa'u rizqan. To a riwayar sa ce la yadfa'u, lam yazkur fi lafz la yadfa'u rizqan, ma'azratan, amin ya rabbi. Al'amru bil ma'rufi, shi al'imamu Abu Muhammad at-Tabarani bai kawo lafazin wannan yu'allil munkar ba. Sannan Ɗabarani bai kawo lafazin la yadfa'u rizqan ba. Sannan Ɗabarani wato bai ambaci ko kuwa ya ambaci fa'ili, shi kuma shi Abdulkadir bai ambaci fa'ilin yastajibu ba, bai ambaci fa'ilin yastaghfiru ba. A riwayar Ɗabarani fala yastaji an tad'ula fala yastajibu lakum, a riwayar shi Abdulkadir tud'au fala yustajabu lakum, a riwayar Ɗabarani an tastaghfiru fala yaghfiru lakum, a riwayar shi Abdulkadir an tastaghfiru fala yughfaru lakum. Kun ga bisa bina'iyar waici tasa, Ɗabarani kuma bisa ayyana fa'ili.
To shine saɓani daga cikin sabanan da suka zo. Sannan lafazin wa ammahumul bala'u a cikin Dabarani, a Alguniya kuma wa ummu bil bala'i, shi ma da bina'i shi ya kawo, shi kuma Dabarani da ayyana fa'ili. To in ka cire waɗannan wuraren, da lafazin Dabarani da lafazin Alguniya duka ɗaya ne, ba saɓani a sauran lafuza. Kenan ita riwayar Dabarani gundarin lafazinta shine: ya ayyuhan nasu muru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar qabla an tad'u la fala yastajibu lakum wa qabla an tastaghfiru fala yaghfiru lakum innal amra bil ma'ruf la yuqarribu ajalan wa innal ahbara min al yahudi war ruhbana min an nasara lamma taraku al amra bil ma'ruf wan nahy anil munkar la'anahumullahu ala lisani anbiya'ihim wa ammahumul bala'u. Jama'a, wannan shine lafazin Tabarani. Shi ko lafazin da shi Abdul Qadir ya kawo shine wanda muka karanta satin da wuce, ga yadda yake: muru bil ma'rufi, babu ya ayyuhan nasu, wa nahaw 'anil munkari qabla an tad'u fala yustajabu lakum. To wannan lafazi da shi ya kawo, a ina ya same shi? Da bina'i. To an koma cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali a gan ya rawaito da wannan lafazin, shi kuma na shi Abdul Qadir, hadisi na 24727, aga annan haka ya kawo shi. An duba Ibn Majah, shi ma ya kawo shi da bina'i, hadisi na 4004. Su ma sun kawo shi da irin wannan siga, daga muru zuwa fala yustajabu lakum wa qabla an tastaghfiru fala yughfaru lakum innal amra bil ma'ruf wan nahy anil munkari la yadfa'u rizqan wa la yuqarribu ajalan ala innal ahbara min al yahudi war rubana min an nasara lamma taraku al amra bil ma'ruf wan nahy anil munkari la'anahum Allah ala lisan anbiya'ihim thumma ummu bil bala'i. Wannan shine lafazin shi Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala. A game da lafazi kenan. Game da abin da Shehu radiyallahu anhu rahimahu ya kawo, ma min qaumin, shine hadisi na uku, yakunu fihim rajulun. Wannan hadisi na jinkirtar da shi saboda bayanansa za su zo da hanyoyinsa da yawa a gaba, ban bayanin matsayinsa ba a isnadi, domin yana da wasu hanyoyin zan kawo su. Amin. A hadisi na uku da Shehu Abdul Qadir ya kawo a wannan babi, faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama: ma min qaumin yaqumu fihim rajulun ya'malu al-ma'asi wa yaqdiruna an yughayyiru alayhi fala yughayyiru alayhi illa ammahum Allah bi'adhabin qabla an yatubu. Shine hadisi na uku. To wannan hadisi, ya al'umma, hadisi ne wanda malaman hadisi sun ruwaice shi da hanyoyi daban-daban shi ma. Daga ciki akwai Abu Dawud a Kitabul Malahimi, ya ruwaice wani hadisi daga Jarir Abdullahi Al-Bajali, shine hadisi na 4339 a Sunan. Amma nasa lafazin shine ma min rajulin yakunu fi qaumin yu'malu fihi mul ma'asi. Kun ga nan an samu saɓani na lafazi tsakanin Algunya da Sunan Abu Dawuda, domin shi Abdul Qadir cewa ma min qaumin yakunu fihim rajulun ya'malu bil ma'asi. Shi da ku gani in kun duba Algunya, duk da na ga da yawa ba su dauna nasihar da na yi ba. Yanzu wannan gyare-gyaren wa zai muku su? Wannan kuma shi kuka zo a yi. Kuma wannan da za ku ga an yi jamba a kabbara fa, nan ne karatun wanda suka bata rashin taƙiƙin nan ne. Wannan duk kuka ga sun zame kafan nan, taƙiƙi ne babu. To wannan taƙiƙi ne muke a da farko ma a tsefe lafuzzan, domin a cikin tsefe su za a tantance mai annabi yake nufi. Wannan saɓane-saɓanen lafuzan suke jawo jini ya zuba, a yi rabon kaulasa, wasu su wuta, wasu su aljanna. Kalma ɗaya zai ta wuta da wani, kalma ta aljanna da wani. Muhimmin abu ne wannan. Da haka na muku nasihan nan, algunyan nan nawa take sai da rigar kaman ka siyo. Malam ya gaya mana ba yau ɗaya ga sallah ba? To idan aka dawo idi yau ɗaya ga sallah, to akwai wanda a 'yan tsummo karan a kurmi akwai dillalin riguna, ana cewa yau ɗaya ga sallah, Malam cire sabuwar rigar da aka yi mai ta sallah, washe gari zai je sai da ita. Yana karɓar kuɗin sai ƙara sa 'yan littafi, sai siyo littafi da kuɗin. Haka ya gaya mana haka. Saboda kai ya sa ta ya wanke ta, darajar ta ƙasa, ba za ta sai littafi mai daraja ba. Kuma bitan nan da za mu kunna fitila, muna ganin ma yanzu a ci balbal ɗin nan ta talakawa ce, to a lokacin nan ba su da ci balbal su. Caye da kan ici yake roƙo alfarma an gama tuwon dare, kar a kashe icen, kar a kashe, a ban mai kai ɗaya, bakin ice ɗaya. Ya zo yana hura yana kara a jikin littafi, yana kara yana bita. In ya hura ya ga baki zai ɗau carbi ya tayi ya tayi ya tayi, sai ya haddace, sai kuma hura ya kara har ya gama. Wajen tafiya karatu kamar irin wannan, to ba magana zubar ruwa ake ba, ko ƙasa ta shafe ba ya fasa tafiya karatu. Cewa yakan fito daga Kabara zai tafi Satatima karatu wajen gidan wali ko a wannan malamin su Alƙali Ibrahim. Ya tadda ruwa ya shafe, an yi kwazari. Nan filin masallacin Juma'a ruwa har cibiyarsa, wani ta ƙasa yana, wani sama ta bankam, sama tana zuba. Wa farar tannuru, ana dufana. Haka zai zo yana bangaza ruwa yana tafiya, ya sa kabido ya naɗa littafan kansu jiki. An san kabido? Mayafi ne da ake yinsa na kirgi da ruwa baya ratsa shi. Ya ce akwai radda zai zo ya rasa hanya saboda duhu, ba farin wata ba tauraro, duhu ya duhu, ga hadari ya yi murtuk, ga ruwa ana kwara. Yana tsakiyar ruwa zai tsaya yana jiran ai walƙiya ya ga ina zai. Da haka da haka ya tara littattafai, ya ce ta kai matsayin da loda littattafai saboda malam makaranta ta kai bakwai yake zuwa kullum. Wani lokacin sai ya faro daga can Koki, sannan ya gangaro Yakasai, sannan ya sauko Satatima, sannan ya niƙa ya yi kan tudu. Wannan banda ta gida da yake yi a gaban malamin baffansa, wanda a nan karatun yake gumurzun karatun. Wannan roro ne, cirani ne. In yi tafin nan ya lodi littafai na makarantu bakwai, littafai sun tsiri a kansa, masu hanya suna kiransa, mutane suna kai mai tallar littafi zu suna zaton na sayarwa ne, saboda bai kama da mai tafiya makaranta da ta ake talla ya ɗauka saboda lodin littafi. To ya kamata mu dinga irin sanin irin wannan tarihi domin mu kwaikwaya. Ba za mu iya yi ba mu kwaikwaya. Ya ce akwai radda ya je lodin karatu, ya zo bita ta yi kwantai, bai haɗa bita ba, bai aune ba, sai ya ga rana ta fito. Yana zaune na bita, ashe an yi asalatu, an sallah, gari ya waye, rana ta fito, kawai sai hasken rana ga ya shigo mai ɗaki. Ga bai gama bita ba, ga lokacin tafiya ɗaukan sabon karatu yayi, sai ya sa littafin a gaba ya fashe da kuka. Saboda yau rana ta yi da ba zai je makaranta, saboda dole ya gama bita. Gashi kuma in ya ce zai gama bita yau zai rasa wasu zaurukan, ba zai samu karatu. Yayi ta rusa ihu. Yau haka, haka, haka. Saka bai dace kuna zuwa makaranta ba littafi. Kuma ku sani, mala yana gaya mana shi ba iya littattafansa yake ba. Duk wani ɗalibi da yake wani littafi da ya san bai yi shi ba, to nan da ya kyalla ya ji wani ya sa zai siyo littafin ya ƙara a nasa. Da haka yana zuwa kawai duk wanda ya buɗe littafi zai ɗauko sai ya buɗe shi. Ƙarshe ya ce da ta kai ga littattafan ba za su ɗauku ba don yawa, ya samu ya ƙuƙƙulla ya sai keke. Keken nan ba don ya hau ba, a'a, akwai aminansa kuma almajirinsa da ake cewa Malam Abbasu, Allah ya masa rama, malaminmu na Ƙur'ani. To malam shi ya sai wa keken. Aikin Malam Abbasu zai loda littafan nan akan kariya Ya sa danko ya ɗaure su tamau ya yi gaba da su. Malam ya ɗebo raguwar aka. Malam ba zai je rarraba masa makaranta makaranta makaranta, ya sauke a can, ya san kowane littafi na gun wani malami ne. Zai sauke waɗannan a nan ya wuce, sauke waɗannan a nan ya wuce, ya sauke waɗancan. Kuma haka zai biyo malam ya kwaso su iya abin da keke zai iya ɗauka, malam kuma ya rungumo raguwar to kullum, kuma duk zai da ya sauke. Amma malam bai gama karatu ba a shekarunsa na ƙuruciya, sai da ya kai ga akwai malamansa da tsawalu irin na malaman Allah irin na da. Akwai malaman malam da ta kai ga in ya je suka gama karatu da shi, su ma su ɗauko nasu littafin su ce biya musu. Yana misali a tawalu'u da limamin zawiya, yana cewa bai taɓa ganin mai tawalu'unsa ba a malamansa. Ya ce idan na gama karatu na yi na ya ce sai dai in ba za ka yi ba, amma in dai zan biya ma sai ka biya mu. In an gama sai ya ɗauko nasa littafin ce da malam kai kuma biya min wannan. Ƙarshe dai dole malam da ya ga da gaske ke ya sa ciki cikinsa yake biya mai. A gaban ɗalibai ba wai buya yake ba a ɗaki, za su gama ya ɗauko nasa ce kai kuma biya min wannan, malam shi kuma ya biya masa. Arai kuwa. Amin. To saboda haka irin wannan shine abin da ya kamata mu sani dan mu koyi. Aulaika allazina dallahu bi budahum yaqtadi da abubuwa da yawa. To da haka ya jama'a ku dinga zuwa da littafi. Littafi ƙwaya ɗaya ya gagare ku zo da shi. Kun ji labarin manyan mazan jiya. To ya jama'a, in mun kari lafuzan nan biyu za mu ga a shi Shehu Abdulkadir ya kawo hadisi da wannan lafazi, ma min qaumin yakunu bihim rajulun ya'malu bil ma'asi, shine lafazin Shehu Abdulkadir. Shi kuma lafazin Abu Dawuda shine ma min rajulin yakunu fi qaumin yu'malu fihim al ma'asi. To idan muka kalli lafazan biyu, lafazin Shehu Abdulkadir na kaddamar da wato mufradi ma min rajuli, lafazin Abu Dawud yana kaddamar da jam'i ma min qaumin. To amma in muka tsaya gun taqiqi za mu ga cewa lafazin na cikin Alguniya shine sahihi, ba na Abu Dawud ba. Dalili, lafazin da suka haɗu a kai ɗin shi yake nuna riwayar wannan ta Shehu Abdulkadir ita ce sahihiya, domin ƙarshen sun haɗu akan yaqdiruna an yughayyiru alayhi fala yughayyiru, shine lafazin shi Abu Dawuda, yaqdiruna an yughayyiru alayhi fala yughayyiru alayhi zuwa ƙarshe. Kun ga ai ya kawo shi da lafazin mi jam'i, kuma maf'ulin jam'in, tunda jam'in shine fa'ili, maf'ulin sa ya zama shine mufradi. Yace yaqdiruna ala an yughayyiru alayhi fala yughayyiru. To wannan sai tabbata mana a magana shi Abdul Qadir ɗin nan ita ce sayya, domin lamirin Abu Dawud ya koma ne kan maf'uli mufradi. To tunda ya koma kan maf'uli mufradi, ashe ba qaumu ba ne, rajulun ne, tasifi aka samu. Yaqdiruna an yughayyiru alaihi. To wannan shine saɓani na biyu. Saɓani na uku, a lafazin Abu Dawud illa asabahumullahu bi azabin qabla an yamutu. Amma lafazin Algunya, in kun tuna mun karanta illa ammahumullahu bi azabin qabla an yatubu. An samu saɓani a lafazi biyu, shine asabahumullahu bi azab, shi ko wannan ce ammahumullahu bi azab. Lafaz saɓani biyu, qabla an yamutu abun Abu Dawuda, Abu Shafi Abdul Qadir qabla an yatubu. To shi ma a nan za mu saha riwayar Abu Dawuda da riwayar Shi Abdul Qadir. Wannan In zai nuna mana wani abu, yana nuna mana Shehu Abdulkadir mutafannini ne ta ilimin hadisi fiye da malaman hadisi, da ba a san shi da hadisi ba, da lamarin walittaka aka san shi. Amma kuna gani muƙarana tana nuna ta haƙiƙinsa har ya ɗara na Abu Dawuda a abubuwa da yawa. Wannan ba ina faɗa ba ne dan na baƙadiri, magana ce kawai ta ilimi zalla. Duk malamin da ya karanta magana ya san haka take. Domin kun ganin shi Shehu Abdulkadir ya ce qabla an ya tubu, Abu Dawud ya ce qabla an ya mutu. To in mun kalli abin a fiƙihance ne wannan, shi kuma za mu ga magana shi Abdulkadir ita ce aula, domin ita tauba tana yanke zunubi, an mutu ko ba a mutu ba. Tajibbu ma kana qabla, at-taubatu tajibbu ma kana qabla. Tuba yana share abin da ya gabata na zunubi. Sadda ka tuba, ai kun ga magana azaba babu. Allah ya ce wa inni laghafaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatadi. Sawa'un ya mutu ko ya rayu, in dai taba wa amana wa amila salihan ta samu, babatun azaba kuma. Ashe kaga qabla an ya tubu ne, ba qabla an ya mutu ba. Magana shi Abdulkadir ta bi aunuwa a ilimance kan ta cikin Abu Dawud. Wannan yake daɗa nuna yadda suke faɗan nan ba su shiga cikin bawaɗinu ba sai da suka gama da zawahiru. Yace darastu li ilma hatta sirtu quduwan. Darastu li ilma hatta sirtu quduwan. ونلت السعد من مولى الموالي. Yace ni ne kudubin da takan yawan karatu na zama kudubi. Darastul ilma hatta sirtu quduban. Daga wata magana yake ana nashrul ulumi wa darsu shuguli, ana shaykhul wara li kulli imami. Yace ana nashrul ulumi, ni ne shehin da dada ilimi na shagala, babban shagali na kuma addarsu, ba da darasi. Sufin da zaka ji labarin su a sufantaka, an kaje kuma ka tarar karatu ake. Yace to ana ni ne wannan sufi ne wanda na shagala da ilimi. Ana nashrul ulumi wa darsu shuguli, ana shaykhul wara li kulli imami. Daga ya haɗe kowa, malaman hadisi su ruwaita, malaman fiqh su karɓa, malaman aqida su zo, na sufancin su zo, sai zama shehul kulli. Da haka yake cewa la minbarun illa wali fihi khutbatu, la jami'un illa wali fihi minbarun, wala minbarun illa wali fihi khutbat, wala alimun illa bi ilmi alimun, wala salikun illa bi fardi wa sunnati. Yace tun daga bayyana ta ba ai wani malami da bai alaka da ni ba. Yace tun daga bayyana ta, ko shi ya sha ko wanda suka sha ya sha gunsu. Yace tun da na bayyana, la alimun illa bi ilmi alimun, wala salikun illa bi fardi wasu. In kuma da sufanci kake da, ya ce ni na shimfida sufanci. La jami'un illa wali fihi minbaru, ba wani jami'i ba ce muridi na ne a kansa kowaye. Yace duk wani jami'i mimbarin da ake huɗu ba muridi na ne. Wala minbarun illa fi wali fihi huɗu bacci. Yace duk kuma wata huɗu ba an bi salsalar ta sai ta dawo kai ne. Yace daga bayyana ta zuwa a nada ƙasa. To kuna ganin gashin ta fito ƙarara a nan. Riwayar sannan ta saba ta Abu Dawud, amma ta sace ingantacciya, tare da shi ba da nan aka ba a wannan aka yi shahara ba. Wannan gonar ta Abu Dawud ce, amma in ka auna zaka ga abin da na faɗan nan haka yake. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Wannan hadisi jama'a, masu hadisi sun kawo shi ta hanyoyi daban-daban da ziyadodi iri-iri. Zan takaita kan abin da hanyarsa take mai ko ingantacciya ko mai bin ingantacciya, amma yana da hanyoyi da yawa, zan takaita saboda lokaci. Daga cikinsu akwai Abu Dawuda ya kawo shi cikin Kitabul Malahim hadisi na 338, Ibn Majah a cikin Al'amru bil Ma'ruf hadisi na 4005, Tirmidhi a Fitanu 2600 afwan da 68, da Kitabut Tafsiri na 349, da Hakimu a Mustadrak hadisi na 304, Baihaqi a Shu'abu hadisi na 7550, Rawinsa shine Qaisu dan Abi Hazim, Qaisu ibn Abi Hazim qala, ya ce qama Abubakar khadiban, Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu as-Siddiq kenan, qama ya miki khadiban yana mai khutba, wa qala, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, kuna karanta wannan aya, wa hiya ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kuna karanta ta tad'unaha fi ghairi mawdi'iha, amma kuna aji ta ba a mahallinta ba. Wa inna sami inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, mun ji annabi yana cewa innan nasa idza ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi, mutane dan suka ga azzalimi suka kisi danke hannayensa, ma nasu hana shi zalunci, aw shaka an ya ummahum Allahu bi iqab, to yayi dab Allah ya game su da azaba, Allah ka kare. A wani lafazin wai ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi na cewa ma min qaumin ya'malu yu'malu fihim al-ma'asi thumma yaqdiruna ala an yughayyiru thumma la yughayyiru illa yushiku an ya ummahum Allahu bi iqab. To wannan lafazi shine gurin ashabus sunani ko ashabus sanani. Sunani aka fi sani, amma dai sunan na hakika sanani ne. As-sananu. Sannan ya zo gurin ashabul masanidi. Ashabul masanidi cikinsu akwai Ibnu Abi Shaiba, Abubakar kenan, Ahmad dan Hanbali, Abdu ibn Humaydin Adani, Ibnu Maniya wanda kuka fi sani da Humaidi, da Abu Ya'ala, da Kajji, da waninsu, da lafazin izar annasul munkara falam yughayyiruhu, nasu lafazin kenan. Sannan wasu suka rawaito shi daga Jariru dan Abdullahi Albajali da wani lafazin. Akwai Abdurrazzaq As-San'ani cikin su, akwai Abdu ibn Humaydin da waninsu. Shine lafazin da suka ruwaito na Jarir, ma min qaumin yakunu fihim wa yakunu bayna azhurihim rajulun ya'malu bil ma'asi wa fihim, a wani lafazin wahum amna'u minhu wa a'azzu wala yughayyiruna alaihi, zuwa ƙarshe sun haɗe a lafazin na raguwar ya zama iri ɗaya. Sannan a Ibnu Mirdawaihi ya ruwaici wannan hadisi daga Abubakar ɗan Muhammad da lafazin ya ayyuhan nasu la tattakilu ala hadhihi al-aya. Wace aya ce? Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Shi ma yayi ɗaya daga da su a sauran lafazin. Sannan Ibnu Mirdawai ya kuma rawaita hadisin wannan ta wata hanya daban zuwa Ibnu Abbas. Shi kuma lafazin Abdullahi ibn Abbas, faqa'ada Abubakar ala minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya zauna akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fahamidallah wa asna alaihi wa salla ala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yayi wa Allah yabo, yayi wa Allah kirari, yayi wa Annabi salati. Thumma madda yadahu fa wada'aha ala al-majlis alladhi kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yajlisu alaihi min minbarihi. Sannan sai na Abubakar ya ɗora hannunsa a bugiran da Annabi yake zama a mimbarin, yana kan na ƙasa kenan, ya ɗora hannu akan mataki na sama ya dafa gurin. Sun maƙala, sannan ya ce sami'tu al-habiba sallallahu alaihi wa sallama, na ji al-habib. Al-habibu jama'a suna ne da yake da zuwa haddaini ne, yana da ma'anar fa'ili kamar da yana da ma'anar maf'uli. Sami'tu al-habiba yana zuwa da ma'anar fa'ili, yana zuwa da ma'anar maf'uli. Ma'ana al-habiba masoyi wanda yake son ka, zaka ce masa habib. Al-habib wanda kake so zaka ce masa al-habib, da fa'ili da maf'uli. Me so da wanda ake so duk za a ce masa habib. Da haka sufaye suka zaɓi wannan suna, suke kiran Annabi da shi al-habib, saboda suna ne na mufa'ala, ma'auninsa yana ɗauke da ma'anar fa'ili da maf'uli. Me son ka da wanda kake so. Da haka suka ce al-habib suna nufin wanda yake son mu muke son sa. Gaba yake daga ce al-mahbub, dan maf'uli ne wannan kawai, ko ka ce al-muhib fa'ili ne kawai. In ka ce al-habib ya haɗa biyu. To shi yasa na tausaya wa Shehu Albani da na ga yana kin wannan suna. Na gan shi a da rubuce-rubucen da na karanta nasa yana kin suna, yana cewa wannan suna babu shi ko a rauraunan hadisi, kuma kan ga hadisin a bakin sannan Abubakar ma haka yake kiran manzon Allah.
Haka Ibn Mirdawai ya kada isnadi hasani, yana kiran Annabi al-Habib sallallahu alaihi wasallam. To saka suna ne mai kyau mai ma'ana. Sai ya ce sami'tu al-habiba sallallahu alaihi wasallama wa huwa jalisun fi hadha al-majlis yata'awwalu hadhihi al-aya. Naji wanda nake so yake so na tsira Allah da aminci tabbata gare shi, yana mai zama akan wannan mimbari ya fassara mana wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, zuwa ƙarshe. Thumma fassara, sannan annabi ya fassara mana ita. Fa kana tafsiruhu lana an qala, ga yadda annabi ya fassara mana inji sayyidina Abubakar: na'am, laysa min qaumin umila fihim bimunkarin wa yufsadu fihim biqabihin falam yughayyiruhu wa lam yunkiru illa haqqa 'ala Allahi an ya'ummahum bil uqubati jami'an thumma la yustajabu lahum. Annabi ya ce mana na'am, kalma ce ta tambihi, ma'ana tabbas ko dahir, ko kuma ma cewa to jama'a, ala tana zuwa da ma'anar ala, to jama'a, ma'ana ku tara hankali, kamar da akan ce a nutsu wani lokaci a makarantun hadisi ko a gun ashafa za ku ji an ce ai kawai. To a zamanin da laduban hadisi suke, ana aji ɗan ma'abba na hadisi, da in za a fara hadisi za a yi tsawa kowa ya daina wasa. In ana nahawu ko ana adab ko ana mantiki ko ana sarfu ko ana balaga ko ana wani abu, babu damuwa, ko ka ji ka gane ko kai wasa ka fahimta ta wuce ka. In an zo hadisi akwai wanda zai tashi ya tsawa ci ai kawai, ma'ana to za a fara hadisi, sai kowa ya gyara zama, ba mi ƙara magana. To shine ma'anar na'am ɗin nan, shine alajan hankali. Ya ku jama'a, babu wasu mutane umila fi bi munkar da ake aiki da mummunan aiki cikin su, website fi bi qabihin da ake barna cikin su da mummunan aiki, falam yughayyiru, basu canja ba, walam yunkiru, basu musa ba, illa haqqa ala an ya ummahum bil uquba, sai ya zama dahir kan Allah, ba abu dole kan Allah. Fi'lu kulli mumkinin aw tarku jaizun fi haqqi Allah ta'ala, amma a nan ana nufin jazmi da Allah zai abun ya yanke zai yi, amma ya ce ba zai ba mu ce masa dami, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Summa la yustajabu lahum, kuma idan ya danke su ko sun addu'a ba zai canja ba, ba zai amsa addu'ar ba. Allah ka tsare mu. Summa adkhala asbu'aihi, ita wannan kalmar na gaya muku musallasa ce, ana cewa asbu'u, ana cewa isbu'u, ana cewa usbu'u, duk ɗaya ne, yatsa. Summa adkhala, kuma yatsa shine wato gaba anmula uku, ita ce asbu, anmula uku asbu'u kenan. Wannan shi ma na karatu ne can a babin carbi na muku shi. To adkhala asbu'aihi, sai na Abubakar shigar da yatsunsa biyu fi udunaihi, cikin kunnuwansa biyu. Faƙala ya ce, Allah akunu samitu min alhabibi summata, idan ban ji wannan magana daga annabi ba ya faɗi wannan magana, Allah ka kurumtar da ni. To jama'a kun ji hanya ta ɗaya ta wancan hadisi, kun ga sun kawo shi nan da lafazin na Shehu Abdulkadir a ciki, amma da ƙari. Shine wannan hikaya ta ga yadda aka yi aka faɗa hadisin, Shehu bai kawo ta ba. Akwai hanya ta, wato hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu ita ce hanyar da malaman hadisi suka karɓa ta kan Abdullahi bin Mas'ud, wannan ta kan sayyidina Abubakar ne. Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan wanda suka karɓa hadisi gonsa suna da dama, akwai Abdurrazzaq As-San'ani, akwai Sa'id dan Mansur, akwai Abd ibn Humayd, akwai Ibn Jarir Dabari, akwai Ibn Munzir Dabarani, Abu Sheikh da wasu su da yawa. Sun karɓi wannan hadisi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, ya ce su'ila Ibn Mas'ud, an tambaye shi an tafsiri qauli ta'ala, kan fassara faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ina ma'anarta ya Rasulullah? Faqala annabi alaihi salam ya ce, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ko nan saƙon na kowa ne, ya ku mutane, innahu laysa bi zamaniha, wannan aya lokacin aikin ta bai ba, alaikum anfusakum, ku yi da kanku kawai, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba in ku kun shirya. Annabi ce lokacin aikin ta bai ba, ku yi kira, kar ku shagala da kanku kawai, ku kira wasu. Lokacin wannan ayar bai ba, lokacin ka shagala da kanka bai ba, in ji manzo Allah.
Inna al yawma maqbula, a yanzu kowa ya aiki da ita. Walakinahu qad awshaka an ya'tiya zamanun ta'muruna bil ma'ruf fayusna'u bikum kaza wa kaza. Sai dai akwai lokacin aikinta, zamani yana nan tafe da mutum zai umarni da aikin alkhairi, ai mai kaza, ai mai kaza, a keta alfarmarsa, a halatta jininsa, a kashe shi, a bashi dafi, a datsa kansa, a binne shi da rai, sannan ya faɗi gaskiya, ya ce yana tafi. Hujuru ɗan Adi a wannan zamanin ya tafi. Kawai ya ce lokacin sallah aka kai shi, sarkin Sham ya ce aje a mai mafi munin kisa, wa qataluhu sabra. A wannan lokaci ne nake gaya muku za a ɗau buda a buga wa sahabi tambari da wuta, saboda ma dama an san ba cikin malam fada. To kuma shine nace muku dama akwai magana da ta zo zan yi sharhinta, ba za a ji daɗi ba, amma na saba ai an sani ina yi. To wannan karatun shine za mu zo gun kuma mu daɗa faɗaɗa, mu daɗa gaya muku me a littattafai. Duk wanda zai ji haushi na ya ji haushin masu rubuta, ba ruwana. Zan faɗa maka littattafan da malaman kai da su. In ma ka zo kana zage-zage to a banza, dan ni ba na faɗa ba. Amin ya rabbi. Wata quluna fala yuqbalu minkum, zamanin da ko ka faɗa ba za a saurara ba, ba za a karɓa ba, faɗar ba ta da wani amfani. A zamanin da za a ce annabi ya ce, a ce an yi sai me, ya ce kara, ya ce an yi sai me, ya ce ai, ya ce bai ce ba za mu yi ba, kuma baka isa ka ce kala ba ko ka tafi lahira, ce yana tafi. Fahina izin alaikum anfusakum, annabi ce to wannan zamanin ya zo to ku yi ta kanku, ko ya ji da kansa. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku ita ce ta Ibnu Jarir da Na'im ibn Hammad, wanda suka karɓa ta kan Abdullahi ibn Abbas a fassarar faɗin Allah alaikum anfusakum, suka koro hadisi muru bil ma'ruf wa nahu anil munkari ma lam yakun min dunihi ko min duni zalika sayfu was sautu. Ku umarni da alkhairi ma'arufi a shari'a, ku yi hani ga munkari a shari'a, muddin dai ba a gicciya kan sakali an aje kurhu ba, muddin ba a gicciya kan sakali an shimfiɗa kurhu ba. A saifu wa sauɗu, kan sakali da kurhu. A sau shine kurhu wanda kuka fi sani da bulala. Bulala to kurhu a lokacin shi aka fi sani, wanda ya fi bulala. Ita bulala da kirgi ake, kurhu da jijiya ake yinsa, jijiyar raƙumi. Ita ce in aka lafta wa mutum ita kamar lantarki ya ja shi, sai ta ɗauke naman gun. To za mu zo mu faɗa yadda aka dinga hukunci da takobi da kurhu, irin sahabban da takobi ta bi kansu, da waɗanda aka dinga lafta musu kurhu suna suma suna farfadowa. Zan gaya muku sahabin da akan yayi nasiha lokacin sallah yayi sai da aka mai bulala 400. Yace tun yana ji sai da ya daina ji, kawai dukansa ake ba, ya suma. Ya ce an mun bulala ta fi 100, wanda ko zina nai 100 aka ce. Wani ya ce 400 aka yi ma, ya ce to tun ina ji sai da na daina ji. To shi na annabi ya ce ku umarni da alheri, ku yani ga munkari, muddin ba su zara takobi sun aje bulala ba. In sun aje to sai wanda imaninsa ya balaga shi zai, amma mai raunin imani an sauke mai ba dole ba. Ka iya koma ɗaki ka tare, ka tafiya kan dutse, ka iya ma barin ƙasar gaba ɗaya. Duk ta faru, duk ta faru. Da gani nake gaya musu nun da na karanta waɗannan abubuwa, za ni wana tsoron an ce za ce ai doka ana nuwa zai ai wannan so musu ne, za su ce a kama ni ma, kuma za su ce ma a harbe ni, duk za su faɗa. Domin waɗannan suka sa aiwa sun fi ni, sun fi ni a gun Allah, sun fi ni a gun mutane, kuma aka yi musu. Kuma akan wannan dagacce ita ce dama ƙarshen maganar su ce a kashe ka, ko su azabta ka, a nakasa ka, a hana ka magana. Aka abin ya gada. Gadon su ne wancan, nima kuma gado na ne haka wannan. To sai dai gashi annabi yadda ya raba nan, ni ban ɗauka da zafi ba, yadda na faɗa musu abu ɗaya za a yi mun, ba sai an yi doka ba. A gaya wa jama'a da kai fa muke, kawai ka daina.
Haka kowa ya san ba amsa. Kaga sai in daina. Me zafi sai in daina. Ai na iyar. Amma kashe ni suka yi na rubuta. Ko ban rubuta ba? To kuma ma to wai su iya din ma. To in kuma na mutu sun huta? Da sannan shi ma Nasiru ya kirayi. Gani ake shine masifa, shine kajaga, shine alaƙaƙai. To yanzu kuma da za a ce a tsakanin wannan da mahaifin wanne fi sauƙi? Wallahi da lara ce a kashe wannan ɗan a da man Nasiru, saboda ne sun gane shi ashe mai taushi ne. To yanzu kana da yaƙini ma na mutum watakila ka ce a gwamma Allah ya dawo da Abdul Jabbar, ba ma ka da mamaki, na ga da mamaki, ba mamaki ai haka. To
Wancan kiran, wannan kiran da malam yake yi, ayan suka yadda suka yi kuma sun turo wa malam ya ba gaba.
To ai ba shine Allah ba, an tare ta nan ya buɗe ta nan, tare ta nan ya barke ta nan. In ma ka kashe mutum ka san kuma mai shirin Allah, in ka hana shi wa'azi ka san mai shirin Allah, in ma ka kore shi ya ba kasa ka san mai shirin Allah. Kana taka Allah yana tasa. Kuma ni ban ga laifi ba dan gayyar da wannan, amma dai dama annabi ya faɗa ne lokaci zai zo da za a ara musu dama duk wanda ya faɗi maganar gaskiya su halaka shi, su kafa su naɗa azzalumai su tsarkake su, kuma su ƙazanta tsarkaka su wulaƙanta su. A dinga cewa da sai dai almashi hangi a ce masa fatsi yana duk ba komai. Masu zagin sa ana ta ba su makamai, ana raba musu sababbin motoci, ana ba su albashi mai kauri, masu kare shi kuma ana tunanin ya za a raba su da duniya. Ba mai ba ni albashin sisi, na kuma isa da talauci na tsaya a bayan manzo Allah da 'ya'yansa da sahabbansa sahihai da waliyai, kuma wannan duk bata isa ba, ba za a bar ni ba in ji da abin da nake ji da shi. Ba ku taimaka mu ba, nemi kuma ku taimaka mu, ma na nemi taimakon ba taimakawa za ku ba, kuma ba za ku bar ni ba in ji da kaina. Kuna tunanin hari za ku dinga kawo mu, kuma ba harkar wanda na shiga. Duk masu yaƙi na ku tambaye su mene musu, ban taɓa shiga harkar wani. Ina nan na karatu yana can ya damu, me ruwanka da karatu? Kai naka na ina ruwanka da ni? Kuma ku kula da wani abu, ni ne mutumin da zan zo in zauna karatu, rediyo ɗaya ba ta sani, haka ne? Talabijin ɗaya ba ta sani. Akwai ma gidajen talabijin ɗin da ma ko yau ko sanarwa ta yin ta wuce ba za su yi ba, amma kuma Allah zai shelanta karatun nawa ya wuce na rediyon kuma. To wannan bai ishe su aya ba, cewa ba a sani a rediyo, amma muryata ta fi tasu yin nisa. Dan me yasa ba za su ɗau aya ba cewa ba ni nake ba, Allah ne, ni nake kai murya guri guri? Ku ne a rediyo amma ku kuke ta hayaniyar mutum ana ya dame ku, ya dame ku. Ba rediyon ba da take sami duk ƙasar nan, ku ake ta sa kuna budurinku. Amma kuma wannan muryar da ake yinta a ɗan akurkin masallacin nan nan da can, an kunce ya haka muka ce kogo ma na ce Allah wannan kogo Allah ka daɗa tura mu ciki. Kuma zan in na samu sarari na samu 'yan kuɗi zan siyo rago, kuma na samu kuɗi masu ɗan kauri in siyo sa in yanka shi ai watan da shi na me wannan yankan da zan na shugaban masu kogo. Wannan suna kuma a samo mun wanda ya sa sunan nan, shugaban masu kogo ake ta shugaban mai kogo, shugaban yan kogo. To wanda ya sa wannan suna a lalubo shi zan masa aiki a ambulan. Kuma Allah ya saka da alheri. Kuma ni ban san ma ashe ni masoya na ba ne sai yanzu. Yanzu sun yadda kafin nan ni ne shugaba. La ilaha Allah mun gode ma. Fawu ila kafi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah mun gode ma. Allah ka daɗa tura mu cikin kogon nan. Allah ka daɗa alakanta mu da wannan kogo, ka haɗa mu da na cikin wannan kogo, ka tashe mu tare da su.
Ka samu inda za ka sa su saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jama'a annabi, wannan hadisi yana da hanya ta huɗu, ita ce ta Ibn Jarir, Ibn Mardawayh, ta kan Abdullahi bin Umar. Zan dinga sauri saboda lokaci ya ja, lokaci ya tafi da yawa. Ai ina da tafiya gaisuwa zan je ne, shi yasa ba wai ina nufin ba lokacin magariba yanzu sai 7 ma, kuma yanzu ba dokar babur, ba dan wannan gaisuwa da za ni gano ba, ai ba wani dalilin yin sauri. Ko 6 muka kai, ko 6:30 ma muka kai, ai ba ai magariba ba. Hadisi yana da hanya ta biyar. Wannan hanya ta biyar tana cikin sanan kamar Abu Dawud da Tirmidhi, Ibn Majah duk sun kawo ta, Nasa'i ne kawai bai faɗi ta ba. Ibn Jarir, Baghawi a Mu'jam ba a tafsiri ba, Ibn Munzir, Ibn Abi Hatim, Tabarani, Abu Shaykh, Hakimu, Ibn Mirdawaihi, Baihaqi, amma a Shu'ab daga Abu Umayyah Sha'abani, shi kuma daga Abu Sa'albat al-Khushani, wanda Abu Sa'alaban nan yana cikin ashabu bai'atir Ridwan na haƙiƙa ba na shaci faɗi ba, tata shajara yana cikin su. An tambayi a su'il an qaulillahi subhanahu wata'ala, an tambayi shi Khushani Abu Sa'alaba kan wannan aya alaikum anfusakum, wadda ta ja wancan hadisi da Shehu Abdul Qadir kawo muke bayani. Faqala sai Khushani ya ce amma wallahi laqad sa'alta anha khabiran, ya ce da mai tambayar, ya ce wallahi ka tambayi masanin wannan abu da ka tambaya, zan baka amsa bisa ilimi. Domin me? Sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anha, yadda ka tambaye ni, ni kuma na tambayi annabi ni da shi, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam me Allah yake nufi subhanahu wataala da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, me Allah yake nufi ya Rasulullah? Fa qala sai annabi ya ce min bal itamaru bil ma'ruf, itamiru bil ma'ruf, bal itamiru bil ma'ruf. Waɗannan da aka je ɗauka ai waya a ce su wuce ganan, na samu wata mota ni sai ta kai ni dan ka siyo nan mu saba, su wuce ganan mu haɗu da su. Na'am, ai waya a gaya musu.
Magana da aka yi.
To.
Yan makaranta muka ce ai malam ba shi zai siyo kansa rago ba.
Ya to.
Ai mu yan makaranta mu za mu
To shi kenan, to ya na ku gode. To malawal ya ce ku yan makaranta wannan alwashin ya koma kanku, ku za ku siyo sadin, ku za ku siyo. Kuma gaskiyar magana da ya mutum ba shi ke kansa suna ai mun haka kamata ya yanka mu. Ya jama'ar ma'aiki, ana jin wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce bal itamiru bil ma'ruf wa tanahu anil munkar hatta idza ra'aytum shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'assara wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi alaykum bi khassati anfusikum. Annabi ya ce a kar ku yi watsi da umarni da alkhairi da hani ga mummuna. Wannan aya lokacin ta bai ba, ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani ga mummuna, ba za ku daina wannan ba hatta idza ra'aytum shuhan mudan, sai sadda kuka ga wato ashuhu yana da bambanci da bukhulu. Mutane da suna zaton abu ɗaya ne, shuhu da bukhulu ba ɗaya ba ne. Don haka nake cewa ku dinga ta haƙiƙin luga. Har malamai masa ta suke ɗaya ne wasu, sai wanda suka yi ta haƙiƙin luga. Yan ba duk malami zaka ce mai bambancin shuhu da buhulu, shuhu da buhulu ya ci jaraba zai faɗi da yawa. Jama'a, shuhu a kuka shuhu shi ake cewa a Hausa ƙwauro, buhulu shi ne ruwa. Me bambancin ƙwauro da ruwa? Aji ba shi ba ne. Kana da shi ne? Ka hana ruwa kuma ba? Ba haka ba ne. Eh, shi ne ƙwauro? A baka kaɗan. Aha, aha. A'a, ba haka ba ne. Abinda abba ya faɗa ka faɗa. Eh? Eh?
Shi ma haka ya ce ƙwauro, haka mutane suke zato. To dai abu da kuke faɗa duk rowa kenan, duk tarifin rowa kuke wannan ƙwauro. Jama'a, ba haka ba ne. Ƙwauro tawaye mudu tare da haƙƙi, sadda ka tawaye abin da ya kamata ka bayar ga wanda haƙƙi ne ka bashi, ƙwauro kenan, haƙƙinsa ne ka bashi. Mana ya kamata ka bashi ₦10, haƙƙi ne wannan, sai ka bashi 5, to wannan shine shuhu. Amma rowa shine wanda ba haƙƙinsa ba ne, amma a cancanta dai kamata ya ka bashi kaza, amma sai ka hana shi kazan, kana da ikon ka yi kazan nan kuma ya dace a mai, ka ƙi mai, rowa kenan. Ita ƙwauro sai idan da haƙƙi, a nan ƙwauro yake. To shi balarabe yake cewa shuhu. Rowa gani haƙƙi, ya ka ya fi buhulu rowa ga wanda bai da haƙƙi. Kusan abu ɗaya ne, amma dai bambancin su haƙƙi. Shi wannan yana da haƙƙi, shi kuma wannan bai da haƙƙi, za a mai dan ya kamata, dan ya cancanta. To shuhun nan annabi ce zai bayyana a tawaye wa masu haƙƙi haƙƙinsu, ko a ƙi ba su, ko a ɗan bincina musu. To wannan ma karatu ne zai fito, za mu fito da shi. Dan ya yi Adamu ko a samu wasu da suke dawa da iyali su mutu a to shi da zai je ɗauke su ko sun dawo ne. Alai Aminu, ba yau za na je na buɗe gidanka ba? Ba yau ba ne? Ka zo da mota? To mu je mu gaisuwa sai mu wuce gidanka. Wannan su tafi su je su ɗau mata, a ce je ɗau mata su wuce, ga nan zan tawo. Kuna ji jama'a? A za mu yi bayanin shuhun nan, dan annabi ya bayaninsa, waye zai yi suwa za a yi wa, za mu faɗa. To in kun ga wannan ta bayyana, an hana masu haƙi haƙi. Eh, wa mutaba'an san rai ya zama sunna, aka mara wa san rai, ana bin sa kamar sunnar Manzon Allah, a haɗu a cacucu a ƙarƙashin hawa. Shi ma za mu yi bayani, za mu yi bayani. Wa duniyar mu'assara, kuka ga wato an fifita duniya, an zaɓi duniya, san rai, an mai da abin da ke ba san rai ba, san kai akan sha'anin duniya zai bayyana, san kai a duniya akan lamarin duniya. Duk wannan abu da aka yi sifinu, me kawo shi? Ba duniyar mu'assara ba. Wa ijaba kulli zira'in bi ra'ayihi, kuma kowa ya tsaya kan ra'ayinsa ya ce shine a daidai, shine akan shari'a, kowa a wuta ne, a dan wuta ne. Kuka ga wannan ta bayyana, kowace runduna tana cewa mu ne yan aljanna, kowa dan wuta ne. Kun ga me yasa nake ta faɗan nan? Ba ƙaramar masifa bace kowa ya ce aqida ta ita ce aljanna, wanda bai shigo ciki ba dan wuta ne. Shine ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, ko ijaba zi ra'ayin bi ra'ayihi, ka ce kai dole a bi ka, in muna son tsira a shiga hanyarka, wanda bai shigo hanyarka ba dan wuta ne. Kar a ciyan kansa, kar a masa sallama, kar a bi shi sallah, kar in kuka ga wannan ta zo, to wa alaikum bi khassati anfusikum, ku ta kanku. Duk wannan daga fi'atul bagiya suka fito duka, da kafe kan san rai tare da hawa ce, kuma a bita gaskiyar a taki, kuma nasiha ba ta shiga, ba ta karbuwa. Ka yi magana kawai a kashe ka, ka ce annabi ya ce, a ce maka mahaukaci. La takuffa anna majnunaka haza ya amru, hadisi ya faɗa. Wani mahaukacin ba za ka yi mana maganinsa ba? Me haukan da ya faɗa hadisin annabi, hawan muttaba'an, kuma yana littafai. To a nan ne annabi ce kowa ya ta kansa. Da haka nan nake ba Ibnu Taymiyyah amsa, yake cewa ai magautan Ali sun ta nasara, za mu kawo masa, annabi ya faɗa. Ya faɗa, ya ce na'am, za ka ja da su, za su ja da kai.
Kuma za ka yi shahada a ƙarshen al'amari. To ai dama haka aka tsara shi, ta haka Allah ya rubuta cikarsa. Wai ce to ai da Ali yana kan gaskiya, an ce Allah mansur wa nasaru wa khazil man khazala. Wannan batan basira. Shi nasaru agun Allah ta nake shi ne ta'arifin sa, ba kai ba ne. Galaba agun Allah daban take da galaba a tunaninka. Allah ce inna jundana inna hizballahi humul galibun. Haka ne ko ba gaba ne? Yanzu kenan duk wani yaƙi da aka yi da musulmi da kafirai, wanda duk ya galaba shine jundullahi? Na'am? To shi kenan ya za mu yi da abin da tarihi ya rubuta tun daga kafuwar musulunci zuwa yau? Har yau kafirci ya fi musulunci ƙarfi tun daga kafuwarsa zuwa yau. Har yau magana da ake nan, kai kasan haka, kafirci ya fi musulunci ƙarfi. To yanzu kenan wa jundullahi tsakani? Ai ba ali kawai zaka ce kana shakkun abin da annabi ya faɗa ba kansa, sai kai shakkun shi addinin kansa da Qur'anin kansa. Tunda da yanzu ga America ta zama kan gaba, ko ka ko kasu, ita ce jundullahi kenan yanzu, ita ce hizbullahi yanzu. Tunda dai gata duk daular da ta ja da ita ba musulma ba, ko ita ce kalmar shahada zaka ga ta je kar. Haka ne? To ku duba dai su waɗannan 'yan Taliban ɗin nan, su Afghanistan ɗin nan, wanda ko talabijin suka haramta a kalla saboda tsananin aƙida. Amerika ta je ta baje su. To waye jindullahi cikin su? A sai su faɗa. Ya kamata a dinga auna al'amura da awo na ilimi, ba awo na san rai ba. Da ka sai da Ali shine mai nasara, kamar da manzo Allah ya faɗa, babban nasara ta yana tare da Allah, Allah yana tare da shi. Kuma nasarar da ba irin ta makomar da yanzu yake cikinta. Su kuma babbar hasarar su daɗin da aka ara musu na tamani kankani, yau ina yake? Na gaya muku na je na tadda kabarin wannan bawan Allah, maramarai kamar wajen jamaratu yadda ake jifan shaidan. Wallahi a Dimashq haka suke zuwa ran Juma'a suna jifansa. To ina riba a wannan? Mun dawo muna gaya ƴan uwanmu, a cikin ƴan uwanmu wani ya tafi ya je ya gane wa idansa, ba kuma ya tafi ya gane wa idansa ba, shi bai je ba ne sadda aka muka je ana gun sallar Juma'a, shi bai je ba. Da ya je ya gani, ya gashi ya dawo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To aini jini na tarar da an zuba akan kabarin, zuwa suke su taro jini an yi yanka sai su kwakwara mai aka tare kuwa. Yau shekara 1400. To ina nasara ga wanda wannan ya zama ƙarshensa? To wannan a fa duniya kenan, ya kuma a makomar da ake ciki yanzu? Anan masifar take, anan ba kulle-kulle, ba kaidi, ba filan, ba makirci, ba muƙarrabai, ba rabon tsari, babu ba da dafi, babu magana kisan gilla. Duk wannan abu yanzu ba za su yiwu ba. Daga gaskiya sai gaskiya. Allah kai mana mai kyau. To jama'a kun ji, fa inna min wara'ikum ayyamun. Annabi ce akwai wasu kwanuka suna tafi. As-sabiru fi inna misl al-qabid ala al-jamra, wanda zai haƙuri bisa riko da sunna ta kamar ka ba mutum garwashi ya damƙi a hannu, yaya zai ji kuɗa? To haka riko da sunna ta zai zama kamar riko da garwashi, kamar a baka garwashin wuta ka damƙi, haka yake in ka ci zaka riko da sunna annabi a wannan zamani. Duk za a yi bayani wani zamani ne wannan. Shine zamanin da yake faɗa za a yi bardan da zai canja sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna. Wannan hadisi annabi ya faɗa alƙiyama ta tashi ba sai sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna. Na daɗe ina jin sa a gun malam, la taqumu sa'a hatta takuna sunnatu bid'atan wal bid'atu sunna. To kuma daga baya na zo ne ta neman sa, ne ta neman sa, ne ta neman sa a cikin maraji'u, duk ban same shi ba. Har wata rana da muka yi jaula ta majalisai, Aka raba wa malamai mawdu'ai, ina jin ku malamai sarani aka bashi magana akan hadisin. Ya zo ya same ni yana neman marji'in hadisin, na duba na duba ban samu ba. Ya ce min a ya sami a shafa ma ya duba har a kwamfuta bai samu ba. To ni dai ban taɓa ɗarbatun da malam ya ce annabi ya faɗa, ni na san ya faɗa ni, na tabbata ya faɗa. La taqumu sa'atu hatta takuna sunnatu bid'atan wal bid'atu sunnatan. Amma cikin addu'ar da yayi ta lamunin da ake samu albarkacinsa, ina bakin ciki ya aka ban tambayi malam ina hadisin nan yake ba. To ina cikin bincike ran nan kawai sai na samo shi a wani loko, sai ga hadisin. Ashe dogo ne malam ya talhisinsa, shi yasa ba a gani duk inda aka bi. Yana cikin ummahatu, dogon hadisi ne, zan kawo shi a babin nan. Na gano hadisin annabi ne faɗa, kuma isnadi jayyidi, cewa alƙiyama za ta ce ba sai sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna, haka yake a lafazi. To ku duba duk zangon da ake ci sai yanzu na kai ga hadisin. Kuma wannan kun ga kwamfuta an sa ta ce babu, ta ce unknown. Kun ga abinda muke gaya muku, abinda yake kwakwalan manyan nan, har yanzu kwamfuta bata kai su ba. Har yau kwamfuta bata je inda suka je ba har yau. Na an sa mata hadisin ta ce babu, kuma ni yanzu na gano shi, lalle hadisi ne kuma jayyidi. Annabi ya faɗa alƙiyama ta tashi ba sai sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna. Jazahumullahu ta'ala khairan. Lil amil fiha mislu ajr 50 rajulan minkum, rajulan ya'maluna misla amalikum. Zamani zai zo riko da sunna ta zai zama riko da garwashi, amma fa Allah zai yi tukuici ga duk wanda ya aiki da sunna ta a wannan lokaci, sai ya bashi ladan sahabi 50. Duk wanda ya riko da sunna a irin wannan yanayi yana da ladan sahabi 50. Kila ya Rasulallah, aka ce ya ma'aikin Allah, 50 minna aw minhum, mu sahabbanka mutum ɗaya da ladan mu 50, ko dai kana nufin a cikin waɗancan mutanen ne za a bashi ladan mutum 50? Faƙala ya ce bal minkum, mutum 50 a cikinku ku sahabbaina, ba a cikinsu ba, a cikinku. La'annakum tajiduna ala khairi a'wanan, domin ku a yau akwai mai da taimakon ku, kuna taimakon juna kan alheri. Birko da sunna ta a yau abu ne da yake da agaji akai, ana samun agaji. Wala yajiduna alaihi awana, ma can lokaci duk wanda zai riko da sunna zai tsinci kansa shi kadai, ana korarsa kamar kolo, ana neman ransa, ana farautarsa, ana fyautarsa. Yadda suka tarwatse suka gudu, Muawiya miƙe kafa, ya saki kafa ya miƙe ya dinga abin da ya ga dama. To wannan ne zamanin kuma, amma zai taho har yau. Wannan falala tana nan har yau. Eh, tunda dai kuna gani ai ga irin dagar yanzu kun ga malamai fa da yawansu ba sun san gaskiya nake faɗa, amma kun ga sun ƙi su fito su dafa. Eh, wani ma wani dalili ne nasa na kansa, kawai ɗan abu ne ya haɗo ka da shi, ɗan wani saɓani ne wajen shi ma sai ta rinti mai shiga can wurin ƙara nauyi a wancan zikirin a cika zakazansa. Kowa ya muka ɗan samu ɗan matsala da shi sai ya ɗauko maganar, gashi nan yana zagin sabai. Ai zagin sabai ake ko ana ƙoƙarin tantance ƙarya da gaskiya. Kai ga san bana zagin sahabbai. Kun za ka yi muna da saɓani da kai, kawai ka tsaya iya da muka saba da kai. Amma masu zagin sabon suna zaune lafiya ba mai tsangwamar su. Yanzu ku duba maganganun da muka karanta na jiya nan. Sayyidina Ali fasiki ne, Sayyidina Ali kafiri ne, Sayyidina Ali azzalimi ne, Sayyidina Ali mashajini ne, Sayyidina Ali masoyin kafirai ne, Sayyidina Ali sai yanzu wannan duk bai zama zagin sahabbai ba. Sai na Sayyidina Ali dan giya ne, sai duk wannan ba zagin sahabbai ba ne. Na faɗi makwaɗaiciya ce ta faɗi abin da take bi mu biya ta, son kuɗin ta yayi yawa, ta faɗi abin da take bi mu biya ta. Duk wannan bai zama zagin sahabbai ba.
Masu zagin sabon gasu nan free falo. Da ni suka samu irin wannan kalma a baki na, la haula wala quwwata illa billah. Da magana ta ƙare. Amin saboda ma'aiki. Hadisi yana da hanya ta shida. Wa huwa ma haraja ibn Mirdawai amma Mu'az ibn Jabal annahu qala. Mu'az ibn Jabal ya rawace shi shi ma, amma da isnadin Ibn Mirdawai ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Mu'az, annabi ya ce min ya kai Mu'az, muru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkar, ku umarni da alheri ku yani ga munkari. Fa idza ra'aytum shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi fa alaykum anfusakum la yadurrukum dalalu ghayrikum. To shine lafazin Mu'az ibn Jabal. Wa min wara'ikum ayyamun ayyamus sabri, annabi ya ce akwai su kwanuka suna tafi, sunan su kwanukan haƙuri. Almutamassiku fiya bi dinihi min mislul qabid ala aljamrati, wanda zai riko da addini kamar mai riko da wuta ne a wannan lokaci. Lil amil minhum mislu amali 50 minkum, duk wanda ya tsaka kan sunna ta lokacin za a bashi ladan mutum 50 cikin ku. Qultu ya rasulullah, nace ya ma'akin Allah, 50 minhum cikin su? Qala bal 50 minkum antum, 50 cikin ku ku. To jama'a, irin wannan shine lafazi na manzan Allah. Kuma irin nan ne mai neman gara basar a bashi ladan manya su kaza, to ga ta gaske. Mai neman falala, to ga ta gaske yanzu. An fahimta? Kuma kun ji sifar yadda take. Na'am, yanzu idan muka rubuta littafi muka yi bayanin falalar dafa wa manzan Allah da 'ya'yan manzan Allah da sahabban manzan Allah waɗanda suka bi manzan Allah, suka ƙaunaci manzan Allah, suka dafa wa manzan Allah, sai mu ɗauko irin wannan hadisai sai mu rubuta wannan falaloli domin ga su a hadisi. Ina mai neman shi sai an haɗo mai falala ta mutane da yawa shi kaɗai, to ga inda zai zo ya samu. Kakka tafi gunda shirme ne, ba abin da za ka samu. Don kaga nan annabi ya ce falalar sahabi 50 gata, kuma ga yanin nan za mu fito ma da shi mai za ka yi ka samu falalar, ka samu ladan sahabi 50, amma annabi ko ɗaya baka isa ka samu ladansa ba. Babu wannan hadisi da za a haɗa maka ladan annabi ɗaya, babu shi. Amma dai ga na sahabi 50, kuma wannan dahir ce domin riwaya ce. Amma za a baka kai wani abu a baka ladan annabi 70, wannan babu shi. To mun kuma irin nan muke so a isu da waɗannan da suka tabbata sun ishe mu mu kira jama'a nan. Kuma shi wannan abu ba baya da baju, batijani zai iya yi, bakadire zai iya yi, kai dan izala ma zai iya yi, dan shi'a zai iya yi. Shi yasa nake gaya muku aljanna ba ta da baju, aljanna ba ta da uniform, aljanna ta wanda ya yi aiki ce a kowane gida yake. Idan batijani ya tsaya zai fi bakadiri, amma ban ya tsaya kan gaskiya, haka yin bakadiri ya tsaya kan gaskiya zai fi batijani. In ɗan izala ya fi su riko da gaskiya zai fi su. Dan ruwan ba ruwan Allah da ka zo sunan ka ɗan izala, yadda bai ce ka kira sunan ba bai hana ba. Kai ma ɗan ɗariƙar, to kai ma ɗan ɗariƙar ba inda aka ce ka ce da kanka ɗan ɗariƙa, amma dai ta sunanta ya zo. An yi yabo Allah ta lawis ta kamu. Amma ita matsalar dai izala ba sunan, ita babu, ba Allah ya saka mu alal izalatu babu. To duk da dai na sha gaya muku a kwanakin baya can, a kwanakin baya zai manan jahiliya, akwai dan izala da muka yi irin wannan aran gama da shi a Amina. Yace wai ai akwai wai Allah ce iza zilzilatil ard, wai akwai ita ma izalar, Allah ce izazil, da haka ai ga izala ta zo. Nace to alhamdulillah ku je ku ne izazil, mu kuma lawis taqamu ala dariqati. Ai kun gani? To yanzu kai ka yadda ka zama izazil zalzala.
To wai daga zalzala aka samu izala. To shi kenan mun yadda daga zalzala aka samu izala, daga istaqamu kuma aka samu ɗariƙa. Wacce za ka zaɓa? To ya jama'a, in sunan da a duba sai a ce a ɗau sunan ɗariƙa, amma ni abin da nake cewa na'am, a zaɓi biyun da sunan da aiki. Ita ɗariƙa sunanta ya zo a hadisi, annabi ya yau. Kuma na gaya muku ma sadda za a tambayi manzo Allah dullani, aka ce ala a ƙarabe ɗuruki da sunan da haka nan suke ce mata ɗariƙa. Sadda sai Ali zai wannan tambaya, sadda aka yi kwan ɗariƙa, aka yi kwanci, aka kyankyashe ɗariƙa, da wannan suna aka yi dullani ala aqrabi duruqi ila Allah. Dan haka nema shi kuma aji da tashi faɗa falalar ɗariƙa, ya faɗi babban aikin ɗariƙa, zikirullahi, bayan tsaye da fara'id da ijtinabun nawahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ta'ala mala'ikatun yasihuna fi duruqi. To a nan nake istinbadin hada wannan lafazi da wancan duruqun nan, ba wai hanyoyin da kuke ɗauka kwararo da loko da a'a, ɗariƙu ake yin ɗariƙu ne suna yau cikin ɗariƙu don su nemi suwaye masu zikiri. Wannan zai nuna ma ashe ba sunan ake nema ba, aiki. An tafi cikin ɗariƙar taka ana neman waye mai zikiri. ‘Yan Ƙadiriya za a duba jadawalin ‘yan Ƙadiriya, suwa ‘yan Ƙadiriya masu riyadul janna, masu zikiri. To sai a ce ku ɗebo su, idza wajaduhum tanadaw halumu ila hajatikum, mala'iku sai su zo su taya su. A duba a Tijaniya su waye Ahlus zikiri, kuma an sani da duk wani zikiri ba yake da na manzon Allah. Yawwa, to in an zo a daraja ta ɗaya masu yin na manzon Allah su za a fara nema. Me zikirin manzon Allah? Tasbihi, tahmidi, takbiri. Shi alqur'ani ya sa shi fasabbih, yi tasbihi, sannan bihamdi rabbika kai hamdala, wastaghfirhu, ka yawaita istighfari. To ya ni koya mana ya ake tasbihin nan, ba kai za ka yi ba, ba ni ba. Bihamdi rabbika ya nuna mana yadda ake hamdala, ya koya mana lafuzan yadda za a yi a dace da wancan umarni. Wastaghfiru ya koya mana ya za a istighfar nan kala kala, kowanne da falalarsa. Wanda ya tafi a kai shine da ya haɗe waɗannan uku. Nana Aisha ta ce a ƙarshen rayuwa kawai wannan yake. Fasabbih subhanallahi bihamdi rabbika wa bihamdihi wastaghfirhu, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Wannan kun yi shi daidai da yadda annabi yayi, ba ku ƙara ba, ba ku rage. Da haka yanzu duk wanda ya wannan ya bi bashi na alƙawari. In kai wani abu daban ba bashi, dan ba koya maka ba. Amma radda kai wannan, to wancan bashi ya tabbata. Ka yi in maka ka yi sai ka jira. In ka so ka canja, kowanne akwai alƙawari. Taka wannan riyadatul janna, daga riyadul zikiri tasbihi zuwa riyadul istighfari zuwa riyadul takbir, riyadul hamdala, riyadul hailala, riyadul hauqala, riyadul waɗannan riyadatu, riyadul salati wat taslim, riyadul istighfar,
Arifin billahi.
Riyadul istighfar. Wannan zikiri da annabi yake faɗa shi kuma in kai kana bin Allah bashin duk zunubin ka za ka tashi babu a lahira. Yace in dai baka gaji da yi ba, ba zan gaji da gafarta maka ba. Astaghfirullah daim, astaghfirullah abadan. Astaghfirullah daim, astaghfirullah abadan.
Astaghfirullah da'im, astaghfirullah abada, astaghfirullah da'im, astaghfirullah abada. In baka gaji da yi ba, Allah ba zai gaji da yi maka gafara ba. To waɗannan riyadatu su ne Allah yake cewa za a yi cigiyar ina masu yi. Don haka ba za ku ga sanda annabi ya bayyana subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim. A fa Buhari ya ce masu yin kaɗan ne wanda suka amsa wannan kiran, ba yawa. Na kira ba amsa mun ban ji manzo Allah ya ce ga nauyi a mizani, nauyin iyale da zikirin nan a mizani. Yace ga sauƙin faɗa a harshe, ga san da Allah yake wa wannan zikiri, amma masu yi kaɗan ne. A cikin Buhari yana nan. Kuma mu zo muna yi, mutum yana jin haushi, kuma ga maganar manzon Allah. Kun ga lahira da matsala. Kuma kai me kake so a yi wanda kai an ce a ina aka yi babu, ko a zaifin hadisi babu. Kai ka zauna ka tsara, ka shirya, ka tsara falalar, kuma waye ma wahayi Allahu alam. Ba mu san daga yadda wahayin ya zo ba. To mu ba mu soki kowane zikiri ba. Duk zikirin da mutum yake yi ba ma suka, muna fata Allah ya karɓa mai, sai dai kuma ya yi haƙuri, namu gaba yake da nasa, ya daina suka. Ba ma sukan zikirin kowa, sai dai tunda ba mu hana ka naka da yake ƙasa da namu ba, kar ka mana rashin adalci mu da muke gangariya kuma ka ce dan me muke za ka hana. To a na annabi ne, eh, a ce an mun bar na kowa mun da na annabi. Ai ni ma din faɗa ne wa kaina, aunawa ne kullum a zo gaba na a buɗe hadisi a yi a karanta abin nan, ɗan tambayi kaina in ne sai in gaba ne. Kuma na ga jama'a sun ban amana an faɗa su ɗauka, na ce Allah ba zai banni ba wallahi idan ban koya musu ba. Na ce to Allah kana gani, Allah na tuba, ka ara min numfashi, kuskuren da ne na gyara shi. Na waje ba zikiran nan mu koya su, mu yaɗa su, mu sa su gaba. Ba mu hana a yi ragowar ba, amma su taho a lamba ta uku, huɗu, biyar, dubu ma. Kuma mu bambancin tafiyarmu da ta sauran, duk hujjanmu, duk gaskiyar mu, ba ma cewa sai an bi mu za a tsira, ba ma cewa dole a bi mu. Cewa muke in ka gamsu ka tau. Amma roƙon da muke masu yaƙan musu wa Allah su dina. Mu ba ma yaƙa kowa, ba ma haɗa kowa ya sabgarsa ba, ba ma hana kowa ya kira ga aƙidarsa ba. Abin da ya burge ka ka zaɓa ka ga shi ma ka je ka yaɗa. Ba ruwan mu wannan an ji lahira kai ka san abin da zaka ga Allah, ba mu san dalilin ka ba. Tsakanin ba da Allah ba a shiga. Amma mu dai a ruwaya muka gani annabin nan da aka ture koya mana, Allah ya ce mu yi riko da wannan ita ce tsira, muka yi riko. Ba mu ce maka dole ka zo ba, bai dace ka kuma yaƙe mu ba kai. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rahmatuka ya arhamar rahimin. Masha Allah, jama'a kun ga abin sha'awa. Waɗannan bayan Allah da suke tsawon farkon nan 'yan Tijjaniya ne. 'Yan Tijjaniya ne tun daga Zaria, ga su kun gansu matasa, matasa masu almajiran Shehu Ahmadu Tijjani ne. Mutanen Allah, Allah ya muku albarka, Allah saka muku da alheri. Da 'yan shi'a biyu a ciki. To mu da matafiyar mu ta tun musulmi ce, duk mai la ilaha illallah. Da haka muna muku maraba da zuwa. Duk musulmi wannan masallacin nasa ne. Da haka ma muka ce mai masallacin manzon Allah. Duk musulmi ya zo nan muna murna da shi. Me yake cewa? To, na amin. Ga wani bako daga Gusau shi ma ya kawo mana ziyara. To shi dariƙa ma ya zo na bashi. To bari in ji tambaya amma ɗariƙi ne sannan a sarra. To jama'a kuna jin kuma wani bakon abu, ziyarar tamu yanzu ma an samu mata tun daga Adamawa suka zo su kawo Ashabul Kahfi ziyara. Yanzu suna nan a masallacin mata, daga Adamawa suka zo. Daga Adamawa. A an gama da maraba da mutanen Yola, kilomita sama da 500 suka yi, ga hanya ba kyau, kuma mata sun ji sautin gaskiya, sun fi amsa wa Allah kiransa. Daga Yola suka zo don su ziyarci Ashabul Kahfi a Jami'ar Rasul. Allah musu sa kai da alkhairi. Yadda suka zo lafiya dukansu, duka da na Zariyan, da na Adamawa, da na Yola, da na ina ne, Da ɗan Maliki da Gusau da ina ne? Daga ina yake shi wannan? Daga Tumfafi. Tumfafi, ina jin Tumfafi wajen Nijar ne. A kusa nan kusa akwai Tumfafi a Nijar. To wani kuma gashi daga Tumfafi ya zo. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da su lafiya. To na'am.
Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Jiya na ji kayan magana akan maganar Imam Ali ya sha giya. Allah ya gafarta malam, dukkanin malaman tafsiri sun kawo wannan maganganu. Kuma malam, abin da zai buce wannan magana shine ka daure ka yi rubutu a kanta. Na gaya wa wani malami da yake wannan magana akan cewa dukkanin isnadin ɗariƙun ta kan Imam Ali ya zo. To yayin da muke masa irin wannan kallo, Allah ya gafarta malam, me matsayin mu ɗan ɗariƙa yanzu?
To wani yana cewa duk malaman tafsiri sun kawo, ba duk wani bai musu adalci. Wai magana cewa sai dai Ali ya sha giya, wai duk malaman tafsiri sun kawo, to ba duk wani. Yawwa, kuma ajiyan da na yi bayani na muku uzurin cewa wannan musiba ta kai matsayin daga annabi ke cewa a ja baki a shiru. A irin wannan lokaci kuma abubuwa da yawa suka yadu. To wanda aka faɗi cewa wannan magana ta ƙarya da aka cusa ta littafanmu, ai kun ji irin maganganun da ga ɗauko muku kwanaki akan annabin kansa, su ma sai ku rubuta, sai ku dinga tafsiri kuna faɗa su. Waɗannan yayin iska sun yi sharri iri iri. Wai mai san ku ga Muawiyan nan mun tashi tsaye kansa ne. Waye ruwaici wannan magana shan giyan? Mutanensa ne fa. Su ba suka kirkiri wannan ƙarya. Saka cewa batun Sayyidina Ali, tsiran Allah da minci su tabbata gare shi, ya taɓa shan giya. To da farko dai na faɗa muku, duk wanda ya faɗi wannan cewa annabi ya taɓa shan giya, saboda annabi ya ce duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. Sadda ka ce Sayyidina Ali ya sha giya, ka zage shi ko baka zage? Kuma kan ma ku tafi ma ta baya, to kai tsaye. Ai shi Sayyidina Ali inda yana shan giya, annabi ya gani yana sha, dan shi bai san kowa ba sai annabi. Shi a hannun annabi ya tashi ya rene shi. Shi kuma an ce anil mar'i la tas'al wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Masu magana suka ce qul liman tusahibu wa qul laka man anta. Ai an ci shi bai da wani mariki ba annabi ba. Da aka maganan nan kwana kwana suke da fito su faɗa. To amma ni na gaya muku saboda a bayan na yi nasiha, ai bana wasu ne suke cewa dan Allah da na a faɗaɗa maganar su. Abin da yasa bana son lokaci ɗayan faɗaɗa ta, da farko ga mai neman shari'a, iya bayanin da ne na al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim a matsayinsa na gagara masanin hadisi ya isa. A Mustadrak yi bayanin nan ƙarya ce ta khawarij. Duk malaman da suka rubuta maganar nan ba ɗaya da ya kai ishi, dukansu iyalansa ne a ilimi. Hakimin da aka ce ɗan shi'a ne, amma saboda buwayarsa ilimi aka kasa haƙura da iliminsa. Ni na gaya muku, in ka duba taqasimu nasa zaka ga a fiqhin hadisi yayi wa Buhari shal. To iya ita mu tsaya, kuma ni ba na son faɗaɗa zancen nan. In aka gyaran nan shike, mu bari in suka ci gaba sai mu faɗaɗa ta. Hada Allah, tunda na ba da amsa wannan maganar, mu ƙyale ta haka, mu ƙyale ta haka. Mu da abin da ba za mu bari ba ta ci gaba da maimaituwa, to sannan mu za mu kuma ɗaukan wasu matakan na cewa sai Ali bai taɓa shan giya ba, kuma duk wanda ya ce masa ɗan giya annabi ya gaya wa, domin annabi ne ya raine shi tun yana yaro. A gunwa ya koyi shan giya kenan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Me karɓar dariƙa dai ta ma addu'a ce, mu haɗe addu'ar da muke ya rufe ido masu karɓa, to waɗanda duk za su karɓa ma haka su rufe ido. Zan yi hailala uku sai kuma ku yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
اللهم إنك بعثت رسولك بهذه الكلمة وأنت عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Muna da baki daga Tufa, muna da baki daga Garu, duk muna sa su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Karatun littafin Gunya kenan kuka saurara tare da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabata a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukunta gidan maza. An yi wannan karatu ranar 19 ga watan 7 2015 miladiya. Kamar kullum ya auliya Allah rakodin santa da muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lamba waya 08036028558 ko ka nemi akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan sarkin ƙofa, nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.